Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da saurari, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin bakon mu na mako. A yau ma dai muna tare da babban bako wanda ya tattaki all the way from Kano to Katsina. Ya shigo wannan shirin namu na bakon mako a cikin gidan tibin ku na Voice of Katsina. Tare da ni M Sardauna. An ce magana bakin mai ita tafi daɗi, ko a ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Za mu so ka gabatar ma masu kallon mu da sunanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala masu kallon mu. Sunana Muhammad Lawal Muhammad, wanda kuka fi sani da M Skora.
M Skora. M Skora, ina ka samu suna M Skora?
Ni ma sunan na gaje shi ne.
Ok, a harkar waƙa ko a wani harka ne?
Haka dai, duka dai.
Amma aka ce Skora, ana nufin kamar wanda ya cika cin kwallaye da yawa.
Yauwa.
Ok, harkar ƙwallo kai?
A harkar bal mai gidana ne.
Ok, shine Skora din.
Shine Skora.
Shine shegen, shi ya iya ƙwallon, kai baka iya ba.
To, ni zama ne da shi. Sai sunan ya zo mu.
Sai aka sa maka M Skora.
Shine.
Ok, so muna so mu dan ji dan takaitaccen tarihi akan ka, kama daga inda kai makaranta da irin gwagwarmayar da aka sha a rayuwa.
Ok, to ni dai haifaffen garin Katsina ne, amma kuma mazaunin jihar Kano.
Mazaunin jihar Kano, kai dan jihar Katsina ne amma Kano kake zaune.
Eh, Kano nake zaune. Na yi primary school ɗina a Hassan Rafin Daɗi da ke nan Rafai.
Hassan Rafin Daɗi nan garin?
Eh.
Ok, nan Rafin Daɗi.
Eh. Sannan na yi secondary school a Gamande.
Gamande.
Ƙofar 'Yan Daka.
Confirm.
To, daga nan karatu na ya tsaya, na shigo wannan harka.
Ok, so me ya ja ra'ayinka, ko kuma mu ce me ya baka sha'awa ka shiga harkar waƙa?
Aika sako.
Aika sako, aika sako, wani irin aika sako? Kawai irin ka rubuta leta ka ba mutane, ko sako kamar na me?
A'a, Kamar yadda mawaka kamar suke ko kirkira ko kuma abu ya faru su ƙari su tura sako ga mutane.
Ya je inda ake so.
Yawwa, irin kamar faɗakarwa ce, kama nishaɗantarwa. Wannan shi ne.
To, waye mutum na farko, ko mu ce wani mawaki na farko wanda ya fara kama hannunka ya kai ka ka fara waƙa?
Gaskiya ba mawaƙi ba ne.
Normal mutum ne.
A lokacin da nake ƙoƙari nake so na yi waƙa. In je gurin wannan, in je gurin wannan. Na sha gwagwarmaya a gurin laliban Ubangida. Ok, to a wannan lokacin shi sai na same shi. Sunan shi
Ka sha wuya wurin neman ubangida wanda zai riƙe ma kan macijin kai wasa da bindin.
Shi ne wannan. Sunan shi Saminu.
Saminu.
Eh, to a wannan lokacin shi ne ya ɗauke ni ya kai ni studio. A gurin wani abokinsa. Eh, producer ne, gaskiya zan iya cewa a nan Katsina wasu daga ciki sun san shi.
Ya sunan shi kenan?
DJ Abdul, ana ce mai Big Bull.
Big Dul.
Eh, Allah ma ya mai rasuwa yanzu haka.
Inna lillahi. To, Allah ubangiji ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta.
Shi ne producer na farko da ya fara ɗauka ta waƙa a wannan lokacin kenan a nan Katsina.
Gaskiya ne. So waƙar da kake yi irin waƙa ce ta siyasa ko ta soyayya ko irin ta FM ko hip hop ɗin nan da ake yayi yanzu?
Ni mawaƙin Hausa ne, normal.
Na soyayya.
Na soyayya da kuma haka waƙoƙin dai da na fi su ne haka irin waƙoƙin aure haka, sai irin haka a
Za ka iya rera mana waƙa ɗaya wadda ka taɓa yi?
Ok, to akwai wani wanda na taɓa yi ma wata waƙa, za ka ji ana cewa: "Ɗan mutan Katsinawa, Abdullahi Kainuwar shan Allah, garkuwar Hajji Abu Naija su."
So wannan waƙa ɗaya, wait. A wannan waƙa na ji ta kamar irin waƙa ce ta irin ana ɗan kuranta wani.
Yauwa.
Yaushe za a yi ma irin ta?
Ta jinjina ce.
Ta burge ni saboda na ji irin kamar irin tambura ma ne. Yanayin tambura ne ko?
Haka ne.
Ka san na ɗan fahimci waƙa. So irin wannan waƙa, masu kallon mu, ku biya Skora kuɗi ya min waƙa gaskiya. So mun ji waƙa, waƙa ta yi daɗi. So ta ina kake samun idean waƙa? Shin rubutawa kake ko rubuta maka ake, ko ba ma sai ka rubuta waƙa kake waƙa ba?
Gaskiya ina da madubi.
Madubi?
Eh.
Like kana kallon madubi ne waƙa ta zo koko? Okay.
Akwai wanda nake kalla in yi waƙa ita kanta.
Idan aka kawo maka shi gaban ka, sai kai ka fara waƙa?
A'a, ba sai na gan shi gabana ba. Yiwuwar kamar a lokacin da na zo ina son waƙa. Shi ne mutum na mawaƙi na farko da na fara kalla. Na ji ina sha'awar in yi waƙa.
Ya sunan shi?
Dr. Nura M Inuwa.
Dr. Nura M Inuwa. Gaskiya ne wannan. So shi M Inuwa shi kawai kake tunawa sai kai waƙa ko kuma?
Eh, duk lokacin da ya waƙa, ban fiye yin waƙa ba gaskiya sai ya saki, sai dai in irin waƙa dai ta haka wacce za a bani kuɗi.
Okay, ina fahimce ka kenan, kana remix din waƙa shine ko yaya?
Ina koyi da shi ne, ina bin hanyoyin da
Hanyoyin da ya bi in ya saki irin lines na waƙa, kai kuma zaka bi irin waƙoƙin shi ma ka yi su.
Yawa, to dan So ɗaya ma ne na taɓa yin irin wata waƙa irin Hausa hip hop haka, aka wani kiɗa da ake ce ma Amapiano.
Ana san amapiano.
To a lokacin da kiɗan nan ya zo, mawaƙa sun haushi. To ni ma kiɗan nan ne ya ɗan burge ni, shine na ɗan yi na ɗan Layin da nake a waƙar wacce na cewa Kumbi izinillah, na tashi da yardar Ubangiji, godiya ga masoyana, godiya ga abokaina, MC Kora na tashi, kebi in ka shirya, gwagwarmaya yanzu mu fara.
Ya ka rera waƙai? Eh eh. Confirm. Okay. A gaskiya ne, waƙar nan ita ma ta yi, za mu so dai mu ji ta bayan an gama wannan program. So cikin waƙoƙinka, wace waƙa ce ta fi shahara aka fi sanin ka da ita?
Gaskiya waƙa biyu ce.
Ko Waƙa biyu ce suka nuna ka a duniya.
Su ne Suka fi aka fi sani na da su ga su waɗanda suka sani shine suka fi sani na da su.
Kamar wace da wace, sunayensu muke so mu.
Waƙar da na rera ma yanzu, sunan asalin sunan waƙar Kuna Ruwa. Tana ɗauke da saƙonni da yawa.
Kamar ya ana ruwa?
To akwai a ƙarshen waƙar.
Akwai wanda Akwai wanda kuke tsama da su ne kace suna ruwa ko ya? A'a.
Akan yan
Ka san ku mawaka da kun yi waƙa dole akwai abin da ya faru. Kuna ruwa kalma ce wanda Bahaushe ke amfani da ita idan aka latsa shi ko wani abu, ya ce wani gaskiya kana ruwa. Irin akwai abin da zai biyo baya.
To eh, ba tsama ba ce gaskiya.
To menene?
To irin soyayya ce. Waƙar ta tura saƙonni da yawa, ta yi
Soyayya ce. So in an gama dai za a tura mu waƙan nan mu ma mu ji, ya mu fahimci inda aka dosa. So kana rubuta waƙoƙi ne ka ba da ka siyar, ko rubutawa ake kai a kawo maka?
A'a, gaskiya ba na rubuta ma kowa waƙa, kuma ni ma ba a rubuta.
Kai ke rubuta abin ka da kanka. So wani irin ƙalubale ka fuskanta a harkar waƙa, kama daga gida, masoyanka da kuma 'yan cikin garin da kake waƙa?
To gaskiya babban ƙalubalen da na fuskanta shine abokanai.
Gida baka samu ƙalubale ba irin fannin waƙa da ka fara?
Gida ƙalubalen da na samu kaɗan ne gaskiya.
So ai din masu kallo za su so su ji, saboda in nasu ya taso su ma su san ta inda za su bi su magance.
A lokacin da na fara, da na yi waƙa ɗaya aka fito min da ita, da na zo sai na ina jin tsoron in fito in ce ni ne waƙa. To sai Allah mai yau mai gobe, sai wani abokina da ya karɓi wayata haka da ya kunna sai ce wannan ai muryar wane ce, sai ta fito fili na yi waƙa. A lokacin da labari ya je gida na yi waƙa na zama mawaƙi. To ƙalubale dai na fi fuskantar shi ta gurin mahaifi.
Mahaifi?
Gaskiya.
Ya so ya hana ka waƙan ne?
Eh, ya ma hana dai daga baya haka dai ban dai wannan ba dai, na dai ja baya ne.
Amma baka daina ba?
Eh, na ɓoye. To da sannu sannu suka fahimce ni. Kawai dai abu ɗaya da suka bani na ci gaba dai, abu ɗaya da aka faɗa min cewa duk abin da za ka yi,
Sa tsoron Allah.
ka tsaya ka natsu ka duba kai wane ne, su waye iyayenka, saboda gaba ta fi baya yawa. Ko mai kai ko bayan baka za a ɗauko shi. In alkhairi ka faɗa, in aka san haka ka ji Allah ya jagora.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Shine kalubalen da ka fuskanta a gida.
Shine wannan.
So a abokai da kace ka fuskanci ƙalubale fa?
To gaskiya akwai waɗanda ma dai tunda na fara waƙa suke ganin ban da hankali.
Ka zama mahaukaci saboda ka fara waƙa.
Na akwai wanda akwai wata rana na fito daga gida. A tuba haka dai irin sai ya ce kai ji kanshi, wai shi mawaƙi.
Ban gane kai jikan shi ba, me kai?
A kalle ni wai Eh, wai can mawaƙi ne.
Can mawaƙi ne. Okay, irin abin nan a ce John Taron wai shi can ji yake shi mawaƙi ne.
Ba abin da za ka iya.
Eh, ba inda za ka kai.
Eh.
So yanzu su masu yi ma irin wannan abubuwan da kana ganin su suna ganin irin ci gaban da ka samu?
Gaskiya suna gani. To yanzu ma haka akwai wanda ne mai wahalar gani.
Sai ya jira.
To wani bai ma da namba ta.
To kaga yanzu wannan waƙa da kai kuna ruwa dai confirm ta ka jefa musu wannan waƙa su ma.
Yawwa, ita na ta miƙa saƙo ne.
Da yawa.
Eh, na yi jifa a fagen su kuma na koma.
So ai shi yasa tun farko kana magana da san cewa dole akwai wanda kake so tura masa.
Akwai wani baiti da nake cewa yaro da goro ba sai lasa komai gidansa ba ya iyawa. Na ci gari na, na je garin wasu yaƙi, mutanen Keti na gode. Eh, M Sukura.
Yaro da goruba sai lasa, ko uban gidan shi baya iyawa.
Wannan gaskiya ne.
Haka ko nan dai ka da magana, saboda amma waƙa bai zama lalle mutane su fahimci ba inda ka dosa ba.
A'a, wannan baitin ya ja maganganu.
Ok, ya ja maganganu.
Eh, saboda
Ba a jefe ka dai ba ko? Ko an jefe ka?
Ko za ka jefa a yi, in Allah ya tare ba za ta zo.
Ok, gaskiya ne wannan. So wani irin matakin nasara ka taka a harkar waƙa?
Gaskiya na samu nasara. Kama daga kan alfarma. Duk da dai ba sanuwa ne ba, kowa ya san fuska.
M Scorer, eh.
Eh, amma yiwuwar yankunan da sunana ya je, na samu alfarma.
Gaskiya ne.
Sannan kuma babban nasara ta da na samu a rayuwa, cikar muradi na, ganin masoyina.
Ganin masoyinka Nura M Inuwa.
Wannan
Ka taɓa haɗuwa da shi? A ina kenan?
A nan Katsina ne.
A nan Katsina ya shigo?
Muka zo, ya zo. To a lokacin wata ina bacci ma ne ina gida. To sai wani abokina, shi ma ɗan gwagwarmaya ne, ana ce mai Aminu SB.
Aminu?
Aminu SB.
SB.
Eh. A duk abin da muke yi ana cewa hauka hauka, ashe shi dakta yana gani. Nura kenan. Da ya shigo Katsina sai ya sa manaja ne, Annur kenan, ya ce ya kira mu. Sai ya tura mana masa cewa mu zo nan Murjani Hotel.
Murjani.
Hotel.
Na san Murjani.
To sai muka shirya muka je. To a nan na haɗu da Nura.
Wani irin daɗi ka ji a lokacin da ka ga Nura M Inuwa?
Gaskiya ba kaɗan ba ne, don daraja ta ma ta ƙaru yanzu.
Eh, ai masu kallo da ni kaina muna so mu ji irin daɗin da ka ji a lokacin da ka ga Dakta Nura M Inuwa.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki, na ji daɗi ba kaɗan ba. Domin Nura mutum ne simple.
Simple person, irin mutum wanda ba ruwanka.
Mutumin kirki ne. Dan haɗuwar da muke da shi, akwai wani magana da ya mana da ya ce ba mai yi sai Allah. Ya ce ku masoya ne na haƙiƙa, zan ba ku shawara. Ku riƙe, wani bai isa ya ma wani ba, Allah ke yi.
Dama.
Ce ku jure, ku yi haƙuri. Ce ni haɗuwa da ni ko wani ko tarayya da ni ban isa nama ba, Allah zai yi.
Gaskiya ne wannan. So a ganin ka yanzu, ta yaya kake karɓar suka daga irin waɗanda ba sa son waƙoƙinka ko waɗanda ba sa ma son irin ganin ka a matsayin mawaƙi?
To, ai sai haƙuri kuma, wannan dole akwai ta.
Eh, ya kake karɓar sukar tasu?
In na ji ba zan maida ba, shine kawai.
In ka ji ba za ka maida ba.
Saboda ni a yanda na fahimta a matsayina ni, wani dan ya zo wani neman ka zai ma, ai rigima ce, ya ce ma wane ka in ce Sardaunan kaza, in jefe ka da magana. In karama zan je in ce to Sardaunan wane, ai faɗa da shi. To wannan shine kawai.
Ok, yanzu dai na fahimce ka.
Eh.
Maida ma maƙiyi magana martani zai samu ƙwarin gwiwa cewa ya ma san wane wanan banza na taɓa wannan.
Eh, to Home zai samu.
Ok, ni ma da irin su Mansura sun neme ni da rigima, kada in biye musu. Ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne.
So gaskiya ne. So a ganin ka a matsayin ka na mawaƙi, wani irin rawa kuke takawa wurin isar da saƙo ma al'umma ko gyaran tarbiyya?
To gaskiya muna ƙoƙari.
Kuna ƙoƙari, to ku gaya masu kallo irin ƙoƙarin da kuke, saboda da yawa suna kallon mawaƙa matsayin masu ba su tarbiyya, ba sa gyara wani, ba su miƙa wani saƙo da zai amfani al'umma.
To ita waƙa hanya ce guda biyu. Ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. Ko ni na san akwai wannan. Yawwa, akwai wata hanya da mawaƙi yake ɗauka wacce take sa ana mana kallon marasa tarbiyya.
Kamar wace hanya ce?
Duk lokacin da ɗaukaka ta zo ma, mutanen da ke jikinka ba da su za ka yi tarayya, wasu za su zo. Mata za su bi ka. Shi ne ai. Za ka mu'amalanci mutane na ƙwarai da na banza. To ka yi ƙoƙari ka ja jikinka daga wa'innan mutanen. Da yanzu already akwai wa'inda suke duk lokacin da ake kallon mawaƙi ana ganin mawaƙi mabiyin mata ne. To idan mawaƙa muka kiyaye wannan da kuma saita kalami.
Ok. So kana ganin mawaƙa suna da alhakin Faɗin gaskiya a waƙar su?
To, eh, ya danganta daga wani layi kake. Faɗar gaskiya a waƙa da kuma faɗakarwa a waƙa duk ana yi.
Gaskiya ne.
Za ka iya faɗa abu mai kyau, za ka iya faɗa akasin haka, ai kai ɗan adam ne, za ka yi
Gaskiya ne. So kwatsam muna zaune sai muka ji an ba Dakta Dauda Kahutu Rarara sarkin mawaƙa a ƙasar Hausa. Me za ka ce game da wannan sarauta da aka bashi?
Muna mai fatan alkhairi. Allah ya taya shi.
Irin kai kana bayan, akwai wanda da yawa mawaƙa ne suna goyon baya, wasu ba sa goyon baya. Shin kai kana bayan masu goyon baya ko kana bayan wanda ke suka?
To, ba ma ya Rara ba, kowaye.
Kowaye.
In dai Allah ya baka matsayi, ya ɗaukaka ka, wallahi za mu bi ka.
Gaskiya ne.
In dai baka sauka hanya ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka.
Shi Rarara yana kan hanyar daidai ko baya kan hanyar daidai?
To ai kaga sanin wannan misali sai ina zaune da mutum.
Sai kana zaune da shi. Da irin abubuwan da yake da irin abubuwan da ke a social media baka gani?
Ba zan ganka, kana Nakan ga wasu saboda
So abubuwan da yake yi yana kan daidai, ai abin da ya dawo su ce kusan kenan. Muna so mu ji, shin kana bayan sarautar da aka bashi ko baka ba?
Bana ce ba.
Baka ce ba. Wannan magana ba za ka bada ansar ta ba.
Ban da amsar ta gaskiya.
To shi ne shikenan. Wani irin tsare-tsare gare ka a nan gaba a harkar waƙar ka?
Tsari kamar
Irin tsare-tsare, wani irin shiri kake ma masoyanka?
Gaskiya ina shirya musu abu kamar yacce na saba. Duk shekara, sabuwar shekara, ina zo musu da muhimmin abu. Ina duba abin da ban ba, in yi ƙoƙari in yi shi.
Na fahimce ka.
Shi ne kawai.
So yanzu kana da wani album ko wata waƙa da kake ƙoƙarin fidda masu kwanan nan wanda za su saurare ka?
Eh, akwai.
So kai masa albishir da ita.
To masu kallon mu da sauraron mu, akwai album ɗina wanda na samu suna Salon Ƙauna.
Salon Ƙauna.
Wanda na samu nasarar ma gayyato wata babban mawaƙiya a cikin shi.
Ke ba za a gaya mana sunan mawaƙiyar ba? To ko a bari sai lokaci yayi?
A bari dai lokaci ne.
Okay. Shin yanzu a arewa, ko mu ce a arewan ma dai, wani mawaƙi ne kake da burin yin waƙa da shi banda Dr. Nura M Inuwa?
A nan gida Katsina ko?
Duka arewa gaba ɗaya.
To. Isa Ayagi.
Waye?
Isa Ayagi.
Isa Ayagi. Okay, shine kake da burin yin waƙa da shi.
Gaskiya babu, in aka cire Nura, ba ni da wani mawaƙi da nake so.
Duk ga su M Sharif nan.
Wuce Isa.
Su wane ne, su wane ne?
Eh, to ai wannan kowa da tsarin shi, kowa da hanyar. Ni kamar ni yanda nake nan, ai kaga ba kowa zai iya tsayawa ya saurari kowane mawaƙi ba. Kowa yana da tsarin mawaƙin da yake so ya saurara.
Gaskiya ne.
Kamar ni dai a tsari na, in aka cire Nura, za a samu Isa Ayagi. Sai kuma a nan gida Katsina ina son Ali Show.
Ali Show. So muna da tambaya ɗaya da zamu baka, zaɓi mutum ɗaya. Mutum biyu. Isa Ayagi ko Ali Show?
Ali Show.
Ali Show. Ba wani kara kawai. Ba wani wannan, kawai ana tambayar ka bada ansa, ka aje Isa Ayagi ka ɗauki Ali Show.
Ai akwai dalili.
Me yasa ka zaɓa Ali Show?
Saboda Ali Show na ɗan yi zama da shi.
Ko dan yana yaron Nura M Inuwa?
A'a, ba haka bane.
Okay.
Ai duk wanda ka mu'amalanta shi zaka bada.
So halayyan shi guda uku muke so ka gaya mana.
Sai dai in baka biyu.
A ukun dai. Ai ukun ne.
Ta ukun ba za ta faɗi ba ne.
Ai ukun ne dokar gidan TV, wanda ya zo zai faɗi halin mutum wanda ya zaɓa guda uku. Menene? Ai ba wani abu bane.
To. Ah, Ali Show mutum ne mai infizi.
Yana da girman kai kenan.
Gaskiya ne.
Ali Show na da girman kai. Ok, ɗaya kenan, sai me?
Sannan kuma Ali Show mutum ne mai sauƙin kai.
Mai sauƙin kai, ga girman kai ga sauƙin kai.
Eh, kafin kana ji, kafin ku zama ɗaya akwai wannan. Kafin ku zama ɗaya.
Amma da kun zama ɗaya zai bar girman kai.
Yawwa.
Ok, to na ukun fa?
Na uku kuma ni yana so na shi ne kawai.
Ok, kai yana son kashi ne kawai. So wani sako ne kake ƙoƙarin isar ma masoyanka yanzu?
Wani fata kake ma masoyanka?
To masoyana, ina muku fatan alkhairi, ina roƙo zuwa gare ku, ku ci gaba da ƙoƙarin da kuke a kaina. Ina godiya kuma ina gani.
Gaskiya ne. So wani shawara zaka ba matasa?
Shawara ɗaya ce da zan ba matasa, ita ce da mu tsaya mu natsu, mu san me yake mana ciwo. Matashi, idan Allah ya taimake ka ka taso a rayuwarka, ba shaye-shaye, ba ɗaukar abin wani, ba bin mace.
Ba bin mata, ba shaye-shaye, ba ɗaukar abu wani.
To ka gode ma Allah, ka roƙi Allah ya barka akan wannan hanya.
To gaskiya ne. Masu kallon mu, kun ji yadda muka kaya da M Scorer. Ya muku fatan cewa kada ku bi mata, kada ku yi shaye-shaye, kada ku ɗau abun wani. So wane fata kake ma gidan TV Voice of Katsina?
Ina ma Voice of Katsina fatan alkhairi da ita da mutanen cikinta.
So after wannan, akwai waƙa da muka da kai dama za ka rera ma masu kallo na Voice of Katsina, muna saurara. Kana da 30 second kawai za ka rera waƙa. Voice of Katsina da ka yi ma waƙa.
Ok, Voice of Katsina.
Voice of Katsina.
Muryar Katsinawa in yaren Hausa.
Yawa, da yaren Hausa.
Nan ba ɗaya da babu yake, muryar Katsinawa ke ce ɗaya. Allah ya ɗaga.
Ok, ta ruga koko ya akai koko ya mun kawo ma M Inuwa sannan. Koko mu tuna ma da shi.
To zan yi.
Ok.
Zan yi insha
An tuna ma da M Inuwa zai yi waƙa.
Nan ba ɗaya da babu yake, muryar Katsinawa ke ce ɗaya. Ayyukan kina.
Ok, sai an je studio wannan. So masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen shirin.
A'a, ba za a ci ni da yaƙin waƙan nan ba.
Ok.
Sai an yi.
So ba zai dace shi da yaƙi ba. Ok, to shi kenan. Ko ina ma an shi.
Tasha mai ilmantarwa, haɗi kuma don nishaɗanwa, Voice of Katsina kice ta ɗaya kuma can nan ba ɗaya, babu kamar kikin yo fice su kora ba ce kuce, ni ma akwai tabbaci tun da na zo sun yi mun kara.
Nice one, nice one, nice one too. Za ka yi ban kwana da masu kallon mu.
Masu kallon mu, na godiya. Allah ya haɗa fuskokin mu da kuma alkhairi.
So masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen shirinmu da ni da M Scorer a cikin shirinmu na Bakon Mu na Mako. Sai mu tara wani satin idan Allah ya kai mu.